Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yan uwana 'yan jarida, sauran al'umma, assalamu alaikum. Kamar yadda muka ji, wannan lokaci muna cika kwana 100 na wannan gwamnati ta mai girma Gwamna Dauda Lawal a karagar mulkin jihar Zamfara. Alhamdulillahi, an samu nasarori shigowar wannan gwamnati. Bayan rantsar da ita, mai girma gwamna bai yi kasa a gwiwa ba, ya farfado ko kuma ya dawo da samar da ruwan sha a babban birnin jiha, wanda fiye da wata 4 ana cikin halin kakanikayi na rashin ruwan sha. Amma cikin iyawa Allah, cikin kwana 20 da hawansa aka dawo aka gyara wannan matsala, aka ci gaba da samar da ruwan sha domin amfanin al'umma. Bayan wannan, mai girma gwamna ya buɗe gyaran hanyoyi wanda suka tashi daga Bello Bara'u Roundabout zuwa Gangare Bata. Bayan wannan kuma, mai girma gwamna ya ba da umarnin a ɗauki kowace local government mutum 300 wanda za su zama civilian JTI, za a ba su training domin su taimaka ma jami'an tsaro. Mai girma gwamna bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da kawo abubuwa na more rayuwa waɗanda za su zama masu alfanu ga wannan jiha. Harkar tsaro tana nan ka'in da na'in, ana ta zaƙulo hanyoyi waɗanda ake so domin a samar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'umma, ya zama babu matsala wannan ɓangaren. So ina so in yi kira ga al'ummar jihar Zamfara cewa kowa ya sani mun daɗe cikin matsala ta rashin biyan WAEC da NECO. Mai girma gwamna yana zuwa, babu ɓata lokaci, da yake mutum ne mai ilimi kuma wanda ya yarda a taimaka ma ilimi, a dawo da martaba ilimi, don in ba ilimi babu al'umma da ka iya ci gaba. Ya zauna da hukumomin da ke kula da jarabawar WAEC da NECO, inda aka tsara yadda za a aka ba su kuɗi, kuma aka tsara yadda za a cika musu sauran kuɗaɗensu. Haka kuma mai girma gwamna ya isko matsala ta salary a wannan jiha, fiye da wata 4 ba a biya ma'aikata ba. Ma'aikata suna cikin wani yanayi na ban tausayi. Mai girma gwamna ya yi sourcing kuɗi, ya samo kuɗi inda ya biya wannan matsala. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin abin a yaba ba ne. Haka an ayyana cewa mai girma gwamna, cikin zaman da majalisar zartarwa suka yi, akwai gyara na makarantun ne guda 200 a ƙananan hukumomi 14 da muke da su, wanda mai girma gwamna a halin yanzu an yi approving wannan aiki, an ba da dama, ba da daɗewa ba za a fara yin su. Duk wannan abubuwa an yi su ne a cikin kwana 100 na kafuwar wannan gwamnati. Wannan gwamnati sai dai al'umma su yi mata addu'a tare da jinjina ma ƙoƙari na mai girma gwamna na ƙoƙarin shi na samar da sabuwar jihar Zamfara wadda ke cike da abubuwan alfahari da kuma kwaikwayo ga sauran jihohi.
Muna godiya ga 'yan jarida da suka zo domin su saurari bayananmu, kuma yadda kuka zo lafiya, Allah mai shi ku lafiya. Na gode.